Ina so ki sani da cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsantsan da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a So, Rikici a So.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, Rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku. Sun aiko da haka.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
To ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda ya ke a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
Wannan aikin naki, kin ga za a sai kare.
To.
Za a sai kura.
To.
Ina biri mai jin baya.
Ta yaya zan ji kunyar abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi?
Idan kana so mu zauna lafiya ni da kai, dan arzikin nan da maza ke yi, ka je ka nema.
Tun safe malam suke ganawa da manyan aljanun Afirka.
Wa'annan ku kuke jawo masu cosmetic asara.
A wannan gidan zaki fara cinye bona.
Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta.
Ni wallahi yunwa nake ji.
Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci.
Dukkan na lallaba yaran nan malam ya bacci.
Kawu, duk inda ka ji yanzu a cikin matsala ake.
Ba fa lalle ba ne ta sake ba mu bashin nan.
Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki, amma kina zancen hoda.
To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku.
Kwanan masara, kwanan masaran me?
Malam Tanko, idan na taimaka maka ni kuma cutuwa zan.
To uwata ce ke zan miki wata ta'aziyya.
Al'umma suna buƙatar taimako, taimako kuma ba na wasa ba.
Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin.
Ga ki haƙuri, inda na gama zan siya miki kayan kwalliya.
Ka ga alamun wasa a fuskata ne?
Har sai na zauna ka girma tukunna zaka siya min kayan kwalliya ina haka?
Gidan malam mai ɓauna nake tambaya.
Da miliyan 5 ɗin nan za ka samu wacce ta fita.
Ka ba mu ita nawa.
Yana shiru. Me za ka ce min? Duk abin da zai fito daga bakin ka yanzu ƙarya ne.
Za a kawo ci ɗin ne?
Kuɗin adaidaita ma in ba ni da shi sai ki ce in taho za ki biya.
Haba malam, ya ce ba ɗan gari ba.
Wallahi ka taro masifa.
Idan kina son ma wanda duk ya raɓi kujerar ya mutu, ki fi gaya mu.
Babu komai, akwai Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da mu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya ma taimako ya baka budurwarsa.
Amini na ne sosai kudda kutuma. Amma kuma wannan magana taka gaskiya Sai dai shawararta.
Cikin Allah ya samu dace.
Dan yi fara'a mana.
Cikin jin.
Na fi so a yi komai a yi a gama shi domin ku ba ku shiga daga ciki.
To ka gani har gori ya fara min ko? Ko kuma ka biya.
Kana taka ne, Allah yana nashi.
Eh wallahi.
Gaskiya na gode sosai.
Allah ya fi ka, Abdul ba zai taɓa shiga wani hali. Ɗauka abu kina sakawa a ranki, ita ma dai ta basira in kina
Kana taka ne, Allah yana nashi.
Wake da shinkafa, ka fito har ƙofar gida kana faɗa da matarka?
Yaya, wani abu aka ce maka na yi?
To ce ma aka muna yi da kai?
To, duba mana da ya gani.
Kawai ba za ka hira ba kenan?
Mu dai a matsayin iyayenki mun yi ƙoƙari har wajen karo uku mu zaɓa miki wanda muke da haƙƙin mu zaɓa miki.
Baka daga cikin namijin da zan aura ni a yanzu.
Saboda Allah Zainab, me ne kusa yanzu ni a tattare da ni?
Me ya kawo ki? Me ya kawo ki yanzu? Bayan kin caza mana masifa da bala'i. Ga mahaifinki ya kama ciwo.
Yanzu Umma, dan na ce a bani wanda nake so shine laifi?
Ke? Mu za ki yi wa rashin kunya a nan?
Ga sana'o'i na iri-iri, ga tura ruwa nan, ga aikin gadi nan, wanne ka zaɓa?
Ka san dai ba zan zaɓi gadi ba, na je a kashe ni ba zan iya ba. Ga ruwa kuma ƙarfi na ba zai yadda zan tura kurar na dinga tsallakewa wasu guraren ba.
Amma goce-goce da ko a ce ba ku da wani aiki sai zaman kashe wando da sa ido?
Allahu akbar.
Gaskiya dai.
Malam, 'ya'ya ne na zamani, ka haife su, baka yi halin ka.
Ni abin da nake so kawai a mata kyakkyawan fata.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuffa alaika haza.
Ban yadda da cewa yarinya dan yaro yana zuwa gurinta ba a gama shirya magana da shi ba, ba na goyon bayan fa ya rinka zuwa yana ɗaukar kuɗi ya baka.
In na yi bincike, yaron nan ɗan arziki ne, ɗan kirki ne, kuma gidan da ya fito gida ne na mutunci.
Shi wayo Allah, me ya samu babana ne?
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Washin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Kuncin rayuwa ya yi zafi, talauci ne ke wakana. Allah Da ba mu san shi ba. An yi misali da mu wajen sanayya ta rashin gaba. Rayuwar mu muna cikin wani ƙarni muna fargaba. Ujila muna cikinta da rashin gurbin wadata. Na zaɓi mutuwa akan rayuwata ga rashin uwa. Darasin rayuwa mai shiga da talauci min yau ga daga arzikinmu babu ƙofar shiga da hawaye ido ke ɗiga. An yi wani ƙarni da ba wanda za ya taimaka. Yaya ko tsaki in ka samu za mu matsaka. Ko gida ashe babu komai in ka bincika. Yan uwa ku duba talauci ya yi mun kawa. Wani kunci cikin jiki yayi mini marhaba. Na yi kuka idaniya ga hawaye na zuba. Idan uwana ka daina kuka wata ran za mu yi gaba. Na rikice na zauce ban sani ba. Tun da gari ya waye ban azaba. Na yi kunci takaici na shiga darasin rayuwa. Tambari na ƙauna ga masoya ake bugawa. Mu kwata mu gangar ta talauci ake kaɗawa. Yaushe arzikin mu za ya zo ne mu ɗanɗanawa. Darasin rayuwa shi ya zama garkuwa.